Sojojin Rasha masu suna Wagner, wanda suka kwashe tsawon shekaru 3.5 a ƙasar Mali suna gudanar da aikin samar da tsaro da ingantacciyar zaman lafiya a cikin ƙasar, sun kawo ƙarshen yarjejeniyarsu, inda suke gab da ficewa daga cikin ƙasar ta Mali. Biyo bayan wasu al'amari da suke wakana, ku biyo mu cikin wannan bidiyo domin jin abubuwan da suka kawo dalilin da ya sanya sojojin za su fice daga ƙasar da kuma cikakken bayani akan abin da ya shafi wannan dambarwai. Ranar 6 ga watan Yuli, shekarar 2025, ɓangarori biyu suka bayyana kawo ƙarshen alaƙar da yarjejeniya wadda take tsakanin ƙasashen, wanda aka kwashe tsawon lokaci kimanin shekara 3.5 ana ta fafatawa tsakanin ɓangarorin guda biyu wajen samar da zaman lafiya mai ɗorewa, musamman ma a yankin nan na Tinzawatin da wasu makamantan jihohi wanda suke fuskantar 'yan ta'adda masu ɗauke da makamai, wato masu iƙirarin kafa ƙasarsu mai suna Azawad. Kamar yadda aka bayyana dai, ƙarshen yarjejeniyar su ce ta zo tsakanin ɓangarorin. Kamar yadda aka bayyana, daman ma adadin shekaru 3.5 ne aka sanya hannu akan yarjejeniya, sojojin za su kwashe suna samar da zaman lafiya, wato suna taimaka ma sojojin ƙasar Mali masu suna Fama wajen yaƙi da ta'addanci da kuma wasu ƙazamai ɓata gari wanda suke ƙasar ta Mali da kuma ikirarin kafa ƙasarsu a cikin ƙasar. A wani faifan bidiyo ko kuma wasu wasiƙa da ɓangarorin guda biyu suka bayyana ma duniya, sun ce suna farin cikin kawo ƙarshen aikinsu a ƙasar Rasha, kuma suna masu jimami da alfahari da yadda suka gudanar da aikinsu ka'in da na'in, musamman ma yadda suka samar da zaman lafiya gwargwadon yadda ya kamata a wannan yankunan kimanin shekaru guda 3.5 da suka yi suna fafatawa wato da 'yan ta'adda, haka zalika da haɗin gwiwar jami'an tsaro masu suna Fama, wato masu suna Fama mallakin ƙasar ta Mali. Duk da akwai ƙalubale da ɓangarorin guda biyu suka fuskanta a tsawon shekaru guda uku nan da rabi da suke suna fafatawa a cikin ƙasar, wato da ɓangarorin da suke ɗauke da makamai a cikin ƙasar, wanda akwai rayuka da dama wanda suka rasa a wajen filin daga, wanda su ma ɓangaren na ƙasar ta Mali sun rasa masu, wato sun rasa ma'aikata da dama a wajen yaƙi da ta'addanci da suke a wannan yankin. Masu iya magana suka ce dama ma alamun shan wuya a shafa, alamun shan daɗi a sha wuya daga farko. Wannan shine nuni. Sai dai wasu daga cikin kafofin yada labarai mallakin ƙasashen waje sun bayyana cewa tsawon shekarun da suka kwashe suna aiki a ƙasar ta Mali babu wani sakamako mai kyau wanda aka yi zato, wato wanda aka yi zaton samu daga ɓangarorin. Haka zalika sun bayyana cewa, wato kafofin yada labarai na ƙasashen waje sun bayyana cewa akwai abubuwa wanda sojojin ba su yi ba yanda ya kamata, kuma za a iya cewa babu wani abin da wato bai haifar da ɗa mai ido ba aikin su da suka gudanar a cikin ƙasar tsawon lokaci. To kuma idan za a yi kwatance da su shugabannin da suke furta wannan maganganun, wato ƙasar Faransa kenan, su sun kwashe tsawon shekaru wanda sama da 10 a cikin yankunan babu abin da suka samar, za ma iya cewa a ƙarƙashin su ta'addanci ya wanzu. Shin idan za a bayyana wata ƙasa ce ta yi aikin ta yadda ya kamata, kuma wanne ne ya kamata a ɗora ma laifi, idan kuma ta kama a yaba su wane ne za a yaba, wanda ko da ɗan ƙaramin yaro ba su taɓa rasawa a filin daga ba? Su kuma wannan a yanda aka bayyana akwai sojoji manya-manya da dama wanda suka kwanta dama a wajen filin daga. Kun ga wannan alama ce wadda take nuni da irin jajircewarsu. A wani faifan bidiyo wanda haɗin gwiwar suka bayyana ma duniya yadda suke gudanar da aiki na sintiri, wato aiki na yaƙi da ta'addanci da jirage, da kuma yadda suka ringa barin wuta a tsawon shekaru, wato sun bayyana ma duniya kaɗan daga cikin irin nasarar da suka samu a cikin ƙasar ta Mali. Kuma wannan yana nuni da cewa sun yi aiki daidai gwargwadonsu kuma sun samar da ƙwarewa wadda ta fi ƙarfin a masalta tsawon shekaru 3 da wasu watanni da suka ɗauka suna fafata aiki a cikin ƙasar. Saboda haka al'ummar Mali ya kamata a jinjina musu. Amma ba cinya ba kafar baya, an maye gurbin su sojojin na ƙasar Rasha masu suna Wagner da wasu sababbin sojoji. Africa Corps, wanda su ma mallakin ƙasar Rasha ne kuma suna aiki ne a ƙarƙashin ƙasar ta Rasha. Kasantuwar ba buƙatar mai muku bayani akan sojojin Wagner, idan kuna buƙatar yin shin bayani daga su wannan Africa Corps, za ku iya bayyana mana a cikin komantar kan cewa kuna buƙatar cikakken bayani a kansu da kuma irin bambancin su da sojojin Wagner da ma alaƙar su da ƙasashen Afirka.